To daga duk inda ka fara ma yayi, ko daga ina ma ka fara ka kalla.
Ai in ana buƙatar muƙaddima ko kuma kawai a fara.
To wallahi duk yadda kai.
A fara daga uku.
Fara daga farko kenan ba sai an yi muqaddima ba. To shikenan yayi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
مصطلحات الحديث. مصطلح الحديث.
To wannan karatu da za mu yi a yau zai zama halka ta farko akan mustalahul hadith.
Na'am. Wa mawdu'ihi.
Kuma littafin da za mu karanta shine Min Atyabil Minahi.
Na'am.
Fi ilmil mustalahi. Wato kamar fassarar littafin yana cewa wannan littafin yana daga mafi daɗin kyautar da za a yi maka a cikin sanin mustalahul hadis. Minha ce. To minha, minah jam'i ne na minha. Minha kuma shine a maka kyautan wani abu.
Na'am.
To duk kyautayin da za a yi maka in dai a musallar hadis ne, mai littafin sai ce ba kamar wannan.
Na'am.
Kaga ya dan zuga kanshi bakin gurgudu. Malamai ne suka haɗu suka yi shi littafin.
Na'am.
Kuma sun yi shi ne daidai da muƙarrar na aljami'atul islamiyya na Madina. Da haka da mutum na secondary school, da mutum zai karanta wannan littafin ya fahimta, to a matsalar hadis zai iya zuwa aljami'atul islamiyya su yi masa jarrabawa ya samu certificate na ya kammala secondary a ilimin musallar hadis a tare da su.
Na'am.
So da duk wanda ma ya je Madinar, in dai ilimin musallar hadis a martaba a marhala ta sanawiyya, to wannan ne zai karanta.
Na'am.
Wannan shine syllabus ɗin su. Da haka muna daga nan gida za mu iya gogayya da ɗaliban da suka je aljami'atul islamiyya suka karanto ilimin hadith a mustawa ta marhalan sanawiyya. Muna daga nan ɗaki za mu karanta tare da su insha Allahu. In har ba mu fi su sanin mustalah ba, to ba za su fi wadan su ba za su wuce wannan littafin ba.
Na'am.
Ya danganta da abu guda biyu mu da su yanzu, gwargwadon fahimtar mai ɗaukar karatun da gwargwadon yadda mai bayarwan ya yi basɗi, ya yalwata, ya yi ƙoƙarin fahimtar da mai ɗaukan kawai. Idan aka yi arashi uslubin da mai karantarwar ya bi ya yi daidai da yadda mai amsar zai iya ganewa, to shikenan mun samu wannan shahada ɗin na cewa mun iya mustalal hadis a martaban ko a marhalan sanawiyya based on syllabus na aljami'atul islamiyya, kamar dai na ga sun rubuta a littafin, haka na ga sun rubuta a littafin.
Na'am.
Ina bayanin abin da suka rubuta ne. Shi mustalal hadis ana ce masa, daga ciki ana ce masa ilmul hadith. Ko da ke ilmul hadith ya kasu kashi guda biyu. Akwai ilmul hadisi riwayatan, akwai ilmul hadisi dirayatan. Wannan littafin zai mana magana akan ilmul hadith diraya ne, ba riwaya ba.
Na'am. Na'am.
Riwaya shine mu ɗauko Bukhari, mu ɗauko Muslim, mu ɗauko wannan sunan ɗin, mu ɗauko Musnad na Imam Ahmad, mu ɗauko Imam Malik, sai mu ce qala haddathana fulanun, qala haddathana fulanun, an fulanin, sami'tu fulanan yaqulu qala rasulullahi, sai mu karanta hadisi, sai mu ƙara ce qala haddathana fulanun an fulanin an fulanin qala rasulullahi.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan ilmul hadisi riwayatan, mun san hadisi a riwaya, da mun ji hadisin wannan mun san annabi ne ya faɗe shi ga isnadin shi, shikenan ilmul hadisi riwaya.
Na'am.
Amma diraya, to shikenan ya za mu iya gane hadisin ya inganta, ya za mu iya retin hadisin, wani matsayi yake, shine ilmul hadisi dirayatan. To a nan sai mu fara duba isnadin hadisin, sanadin shi. Na farko, shin ittasala sanad amla? To ilmul hadisi dirayatan shi zai baka ilimi ka gane wannan sanadin muttasili ne ko munqati. Ta ya zaka iya ganewa? Sai ka gane wafayatu na arruwat, ko kuma ka gane dai ka san tarihin ruwat ɗin. Sai aka ce maka rawi wane ya ruwaita daga wane. To da jin sunan wannan wanan ka san shi, ka san tarihin shi, wanda ya ruwaita a wurin shi ka san shi, ka san tarihin shi, kai tsaye sai ka gane eh sun taba haɗuwa. Dan haka da ya ce na ji ya faɗa zai iya yiwuwa. Amma sai aka ce wannan wanan lokacin da ya ce wane ya bani riwaya, amma kila lokacin da wannan wanan ya mutu shi wannan ba ma a haife shi ba, ko kuma a'a an haife shi amma yana yaro, ko kuma a'a misali sun haɗa zamani, misali kamar al-Imam Al-Hasan Al-Basri da Abu Huraira, ba yadda zaka ji riwaya daga Hassan al-Basri ya ce na ruwaita daga Abu Hurairah, dan ba su taɓa haɗuwa ba. Misali ana ce ba su taɓa haɗuwa ba. Masalan ko to irin wannan sai ka gane in sun haɗu sai ce ya ji daga wurin shi, shikenan. Shi ma wancan sun haɗu sai ce ya ji daga wurin shi, aikin ke. Daga nan sai ka dawo sai ka duba cewa to idan ba su haɗu ba, sun haɗa zamani amma ba su haɗu ba, sai ce ya ban labari, to a nan sai ka samu shock. Amma sai ka ci ya ce daga wane, dan akwai bambanci da an da sami'tu ko akhbarani ko haddasani, suna da bambanci. Shi in ka ji ya ce akhbarani ko haddasani, kada'an kawai sun haɗu. Idan kuma ba su haɗu ba sai ka ji akhbarani ko haddasani, to kwata-kwata akwai gyara a hadisi a isnadin kwata-kwata. Amma ba su haɗu ba sai ce an, to a nan yana daga, ko da ke kar in yi dogon bayani har mu fita daga maudu'in da ya kamata mu tsaya akai. To almuhim dai ilmin hadisi diraya dai yan kan bi wannan, sai daga nan sai a dawo a hawalin rijal din. To shikenan ka samu sanadin yayi ittisali. To an ce fulanin, shi wannan fulanin din sika ne? Eh, da'ifi ne. Menene dalilin da'af din shi? Saboda ana samun dalilin da'af aƙalla guda 10. Biyar sun rataye da shi shakhsiyar rawi din, biyar kuma suna da alaƙa da isnadin wajen ittisali da akasin shi. To sai aka ce wannan rawin da'ifi ne, to zaka debe shi ne ta abubuwa guda biyar. Me ya da'afa shi? Eh, ƙila fasiki ne, ƙila wato dab ɗin shi sayyi'ul hifz ne, ƙila kazzab ne, ƙila muttaham ne bil kazib, ƙila majhuli ne. Majhuli ɗin nan kashi biyu ne, akwai majhulul hali, akwai majhulul aini. Ɗaya daga cikin abu guda biyar da suke da'afa rawi akan kanshi ya zama fasiki. In an ce fasiki kawai wanda yake ayyukan sabo, to nau'in rauni ne. Ya zama sayyi'ul hifz nau'i ne na rauni. Adali ne sosai, amma idan ya ji magana yau ba lallai gobe ya maida ta kyau, zai iya mantawa. Dabt ɗin nan akwai dabt kitabin, akwai dabt sadrin. Dabt kitabin shi da man baya haddace sosai, amma duk abin da zai rubuta zai aje. Shin ya aje shi inda ya dace, ba wani hannu da ke zuwa da zai canza masa? Lokacin da ya rubuta ya gane me ya rubuta? Ma'ana ya fahimci ma'anan sosai, ba lafuzan kawai ya kiyaye ya rubuta ba. Duka wannan a cikin dabt ake duba wannan. To a nan ne maratib ɗin da ke bambanta hadisi ya zama hasani ko zama sahihi ko zama da'ifi, ko wannan kazzab ne ko muttahamun bil kazib ne. Da yawa da cikin ɗaliban ilimi suna samun wannan rashin tantancewa tsakanin bambance tsakanin wane ne alkazib ko alkazzab da almuttaham bil kazib. Alkazzab shine wanda an same shi yana wa annabi ƙarya. To kaga wannan shi hadisin shi mutlaqan mawdu'i ne. Almuttaham bil kazib shine wanda ake masa zatan zai iya wa annabi ƙarya, amma dai ba a taɓa ji ba. Dalili, a firar shi yana wa mutane ƙarya. Zai iya ba da labari wani da ba, amma sai a je yayi ƙarya a ciki. To wanda ya iya yin ƙarya a labari sai a fara tuhumar shi, kila wannan ana annabi ma zai iya yin ƙarya. To amma ba da ai kama shi da maganan ƙarya. To shine bambanci almuttaham bil kazib da alkazib ko alkazzab. Shi ma wajen wannan din shi ma maratib ne. Akwai wanda zaka ji an ce kazibun, akwai wanda zaka ji malamai sun ce fulanun kazzabun. To haka dai. To ko kuma ya zama majhulul hali ko majhulul aini. Majhulul hali shine wanda an san shi, amma ko ba a samu wani malami daga cikin malaman jarhu wa ta'dil sun yi magana akan shi ba, cewa sun wasaka shi ko sun da'afa shi, ba a samu ba. To sai zama majhulul hali. Majhulul aini ma kila so ɗaya aka ji sunan shi a riwaya, amma yi ƙoƙari a gano waye, ba a gano ba. To duka waɗannan sai a diba, to sai a ce to wannan fulanin ɗin da ke cikin riwayar nan, masalan fulanin ɗin da ke cikin riwayar nan ga halin shi, siƙa ne ko kuma yana da ba siƙa ba ne ba. Mun dai fahimta? Sai in ka gano wannan sai ce to wannan rawin da'ifi ne, sai ce to me ya da'afa shi? Me ya da'afa shi a cikin wannan halayen?
Majahulul hali ne ko majahulul aini.
Na'am.
In majahulul hali ne ko majahulul aini, sai a nema masa mutaba'a. To bayan shi an samu wani isnadi, wani hadisi da ya zo da wani isnadi wanda ba ta kanshi ba, sai aka samu ta wani shi ma da'ifi ne dan uwan shi amma sayyi'ul hibs, to ya dan ƙara wa hadisin ƙarfi.
Na'am.
Sai aka samu wani shi kuma haka dai in kar har su, to shine za ka ga hadisi ne da'ifi ne amma kuma ta yawan hanyoyin shi sai ya koma hasani. Da'ifi kan ba zai taɓa komawa sahihi ba, amma zai zama hasani. To idan kuma sai aka samu riwayar nan abin da ya da'afa ta wannan rawin maƙaryaci ne, sai aka samu wani ɗan uwan shi maƙaryaci shi ma ya sake ruwaitowa, sai aka samu ɗan uwan shi maƙaryaci shi ma sake ya masa mutaba'a, wani ɗan uwan shi maƙaryaci masa mutaba'a, sai malaman hadisi sai a nan kawai ya ƙara rauni.
Na'am.
Maƙaryata ne suke ta haɗuwa akan shi, to ya ƙara rauni kawai. Dan maƙaryaci ba zai wa maƙaryaci ɗan uwan shi mutaba'a kuma ya zama mu'tabari ba. Amma idan sayyi'ul hifz ne, sai aka samu wani isnadi daga wani sai ya karfafe shi, to shikenan ya tada hadisin. Misali ina magana akan ilmul hadisi diraya, in ka gama wannan dama mun riga mun gama magana akan can hadisin akan matsalan isnadi. Isnadi ka riga ka dinke, ka tabbatar isnadi shi muttasil ne, saboda su ma abubuwan da suke shiga isnadi akwai maqdu'i, akwai munqadi'i, akwai mu'allaq, akwai haka dai zaka iske duk za mu, akwai mursal.
Mursali ma yana cikin su.
Duk da maganar mursal magana ce mai dan faɗi, akwai waɗanda suke ganin mursali ma shine mafi ingancin hadisi.
Na'am.
Ƙwarai akwai masu wannan ƙaulin, mursal ya fi kowane hadisi ma inganci a wurinsu, saboda suna cewa man arsala laka faqad arahaka wa man asnada laka faqad ahalaka. Duk wanda ya ruwaito maka hadisi mursal ya hutar da kai, ma'ana duk abin da kake nema ka sani ya sanar maka, da haka kawai ka ansa in dai shi suka ne.
Na'am. Na'am.
Amma wa man asnada laka faqad ahalaka, wanda kuma ya maka isnadi ya danganta maka hadisin, to wannan shi kuma ya maka ihala. To ni dai daga wani nabi, dan haka je ka bincika wani, in ka gamsu da maganar shi to shikenan ya ihala ka zuwa ga wancan, ya daga ka je ka bincike akan wancan.
Na'am. Na'am.
Shi yasa al-Imam al-Hasan Basri kan ce ni duk lokacin da ka ji na ce annabi ya ce, to akalla na ji daga wajen rawi 20 ne ko 30 sun fi ƙarfin in tsaya ina ce maka da wane da wane da wane ne suka faɗa mu. Sun yi yawan da ba zan tsaya ina zane ba, kawai sai in ji in maka kaɗa'i cewa ya faɗa kawai. So da na gamsu da waɗanda suka faɗan sun yi yawan da ba zan tsaya ma ina zana maka da wane da wane ba.
Na'am.
Sai ce amma in ka ji na ce maka wane ya ce annabi ya ce, to kila ɗaya biyu ne sun faɗa, dan haka shi ya sanya ma har na iya tsayawa ina zana sunayensu. Misali kenan a cikin magana na yi wannan magana akan mursal ne da kake magana, dan akwai wanda suke ganin mursal shine asahul hadith a wani kaulin, amma dai wasu malaman musamman malikiya suna ganin ba haka ba ne, da sauransu dai.
Na'am.
Akwai mu'allaq wanda za a goge hazafin rawi daga farko. Misali Bukhari sai ce wa qala Ibn Umar, to ina ya jiyo har yake zuwa Ibn Umar. Duk da mu'allaqat na Bukhari, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani yayi taghliqu ta'liq ko duk ya kawo isnadin su. Ko da mun dai malamai da suka bibiya suka ce kusan dukkan mu'allaqat na Bukhari to zaka iske suna da inganci. Duk da dai wani lokaci yakan kawo su bisigatul jazmi, wani lokaci ya kawo su bisigatul tamrid da dai sauran hanyoyi. To haka dai abin da nake nufi duk waɗannan biye-biyen shi ake cewa ilmul hadisi dirayatan. Shi ilmul hadisi ruwatan kawai ka ruwaito ka san hadisin da isnadi an fulani an fulani an fulani qala rasulullahi, shikenan ba ruwanka ya yake. Daga baya wannan mai ilmul hadisi diraya shine zai zo kuma yi wannan operation din.
Shi ne zai aiki. Na'am.
Wannan abin da za mu karanta ilmul hadisi ne dirayatan, dirayatan.
Na'am. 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 Wa mawdu'ihi.
Zai mana magana akan matsalar hadis.
Na'am.
Menene wa mawdu'ihi da kuma mawdu'in matsalar hadis din da kuma amfanin shi.
Wa mawdu'ihi. Na'am. Wa thamaratihi. Na'am. Ta'rifihi.
Ta'rifuhu
Huwa ilmu bil usul
shine wani ilimi wanda aka dora shi akan wasu asalola da wasu ka'idoji
wa qawaid ya'rifu biha ahwal sanad.
yu'rafu biha,
Na'am. Yu'rafu biha ahwal sanad.
wanda biha da waɗannan ƙa'idojin ne yu'rafu za a san ahwalus sanadi, shi sanadin da kuma matanin.
Na'am. Wal matn. Na'am. Na'am.
Da ana iya samun kuma hadisi ya inganta sanadan amma matanin ya inganta.
Na'am. Na'am.
Za a iya samun hadisi ya inganta matanan, sanadin ya inganta. Duk kuma wannan akwai shi, in aka ci gaba da karatu za a gane waɗannan.
Na'am.
Har akwai abin da malamai suke cewa al-ahadisu da'ifa bi sanadin ko bi asani da sahiha.
Na'am.
Da'ifan hadisai ne wannan, kowa ya san da'ifai ne, amma ta sanadi ba yadda zaka iya raunata su. Isnadin ya cika, duk abin da kake buƙata ka sani ya cika, amma macinin da ya da'ifi ne. To shi ma kuma akwai hanyoyin da ake iya ganewa.
Na'am. Na'am. Min haythu qabulun
Min haisul qabul wa rad.
Wa rad. Na'am.
Ta hanyar ƙarshe me ake so wannan ilimin da aka sanya masa ƙa'idoji wanda da shi za a san halin sanadi da matani, kawai ƙarshe shine shin ya inganta a amsa ko bai inganta ba, sai a mayar.
Na'am.
Shine min haythul qabul war radd.
Na'am. Na mawdu'ihi.
Mawdu'in ilmul hadis shine sanadi da matani.
As-sanad wal matn Min haythu qabulun wa rad.
To shikenan. Ma'ana menene ma'anar mawdu'i? A ina ne yake aiki? To ilmul hadisi yana aiki a sanadi, daga sanadi yake farawa.
Na'am.
As-sanadu wal isnad. Ana ce abu ɗaya ne, ana ce suna da bambanci, zamu isko nan gaba kila idan ya kawo.
Na'am.
In ma bai kawo ba zamu iske a wani karatu daban.
Na'am.
To yana magana akan isnadi, yana kuma magana akan matani.
Na'am.
Yakan shiga yi bincike a cikin isnadi, in ya ƙare sai shiga yi bincike a cikin sanadi, ƙarshe sai ce a amsa ya inganta da sanadi da matani, ko ce a'a kar a amsa, a yi raddin shi saboda bai inganta ba.
Na'am. Na'am.
Shine kawai ma'ana.
Na'am. Na'am. Samaratihi wa gayatihi.
Samaratuhu wa gayatuhu.
Na'am.
Samarar shi, in an ce samara kawai amfanin shi, wani alfanu za a isu idan an karanta ilmul hadith.
Na'am.
Menene kuma gaya? Menene ƙolƙoluwar buƙata a cikin shi?
Na'am.
Dan me ake yin shi?
Na'am.
Na'am.
Tamyiz as-sahih min as-saqim.
Shine kawai dan a mayyaze wanda ya inganta daga wanda bai inganta ba.
Min al-ahadith.
Na daga hadisai.
Na'am. Al-hadith.
To a nan akwai wani abu. Shin wai asali idan aka ce annabi ya ce a hadisi.
Na'am.
Ita wannan maganar sai wani ya zo ce maka annabi ya ce, sai ka zo ka fara bin diddigi. Shin asali da ka fara bin diddigi dan ka yarda ya ce ne? Dan haka yanzu a wannan bin diddigin za ka bi hanyoyi ne ka gano in bai ce ba sai ka aje? Ko kuma da aka ce maka annabi ya ce baka yarda ma ya faɗa ba, sai ka fara bin diddigi sai ka gano hanyoyin da aka tabbatar ya faɗa sannan ka amsa.
Na'am.
Ban san ko an gane ma'anar ba. Shin da aka ce maka ƙala Rasulullahi, a wurinka kana da itikadin ya faɗa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka yanzu sai in ka ga wata alama da ke nuna bai faɗa ba sannan ka aje, ko kuma asalin ba za ka yi aiki da shi ba, ba ma ka yadda ya faɗa ba, sai in ka ga wani dalili na ya faɗa sannan ka yi aiki. Hanyoyin da za a bi in dai gayar guda ɗaya, gayar ta bambanta a can, to hanyoyin ma za su bambanta a ƙasa. Dan idan baka yadda ya faɗa ba, yanzu dalilin faɗar kake nema, to za ka tsaurara matakai, dan yanzu a babin shaida za ka neme shi. Saboda haka to mafi yawan malaman hadisi sun sanya duk in aka ce ƙala Rasulullahi to a babin tuhuma. Ba ma su yadda ya faɗa ba, kai da kace ya faɗa kai furubin, kawo dalilin ka ne ya faɗa.
Na'am.
Me yasa to? Abin da yasa, dalilin da yasa har aka ƙirƙiri waɗannan bin ƙa'idojin, ƙarya aka fara wa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan lokaci kaɗan da wucewan shi alaihi salatu wassalam, ƙasa da shekara 100 da ɗan wani abu, ko ƙasa da shekara 100 da ɗan wani abu, kawai sai aka fara samun ra'ayoyi daban-daban, ko dai ra'ayoyi na aƙida, ko ra'ayoyi na siyasa, ko ra'ayoyi na neman shuhura, ko dai wasu dalilai. Don haka waɗanda suke da wata fahimta sai su ba za su ji kunya ba, kawai sai su wa annabi ƙarya don su tabbatar da wannan abin da suke kai. Wasu 'yan siyasa za su iya wa annabi ƙarya don su tabbatar da wannan abin da yake kai, da suke kai. Wani mai neman shuhura zai iya wa annabi ƙarya saboda a lokacin duk in aka ce wani malamin hadisi ne, duk duniya ba wanda ya kai shi martaba idan jama'a. Shi ake bi, shi ake son gani, shi ake ma hidima, shi ake wa i'tiqadin wilaya. To dan haka shi ma wani sai yake so a shi ma ya kai wannan gabar, sai zo fara haddasar da mutane annabi ya ce, annabi ya ce, shi ma dan ya samu. To dalilai da yawa gaba ɗaya da abun yayi yawa, sai malamai suka ce to duk wanda ya zo ce mana annabi ya ce ba mu yarda ba, sai ya kawo dalilin ya faɗa.
Na'am.
To shine asalin kirkirar ilimi. To ashe an sanya shi a babin tuhuma ne, shi yasa zaka iske da tsauri sosai. To menene dalilin tsaurara wasu? Sai suka ce abin da ya sanya ɗayan biyu ne dai ai zai faru yanzu, babu na uku.
To abin da zai faru da kuka bi wannan diddigin, ɗayan biyu zai faru. Ko binciken ku ya ba ku cewa eh ya faɗa ɗin, sai ku amsa. Ko binciken ku ya ba ku cewa bai faɗa ba, sai ku mayar. To amma har kai da ka ce bai faɗan ba, saboda ka bi hanyoyi, za ka iya rantsewa da Allah bai faɗa ba? Ba za ka rantse ba. Kenan a cikin masu mayar da hadisi wannan da'ifi ne a bar shi, wancan maudu'i ne a bar shi, ba su da wani garanti fa na cewa da'ifi din ne. Zai iya yiwa sun bi ma'aunai hasba ka'idojinsu, sai gano da'ifancin hadisi, amma ta da annabin ya faɗa kuma. An gane? Waɗanda suka ce sun yarda annabin ya faɗa, za su iya rantsewa da Allah cewa sun yarda? Shi ma mahalli ne na matsalan da ake bincike a kai. Shin yanzu da ake cewa hadisi sahihi, akwai wanda zai iya rantsuwa da Allah ce na rantse da Allah billahi allazi la ilaha illa huwa abu kaza annabi ya faɗa? Sai malamai suka ce eh, idan aka same shi Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi akai, to zaka iya rantsewa cewa annabi ya faɗa. Jamhur wasu malamai sun faɗa haka. Wasu suka ce a'a, ka gina zato mai ƙarfi akan ya faɗa, amma kar ka yi jazam.
Na'am.
Kar ka ba da yaƙini, dan a iya samun kuskure. Amma in ba na Bukhari da Muslim ba ne, to ka gina zato mai ƙarfi amma kar ba ka ba shi misali. To me yasa na faɗi wannan? Ina so in ce to ka ƙaddara sai aka ce ƙa'idojin ilimin hadisi sun bayar a mai da wannan hadisin kuma, amma a haƙiƙa annabi ya faɗa. Su ba sa jin tsoro waɗanda suka mayar da shi su mai da zancen annabi kawai saboda bai daidai da ƙa'idar da suka shimfiɗa ba. Sai suka ce eh, ba ma jin tsoro saboda mun yi irtika ba khafu darrai. Da mu ɗauko zancen wani mu shigo da shi cikin musulunci, mu yi hukunci da shi a matsayin addini, amma ya tabbata ba zancen manzon Allah ba ne, zancen wani ne. Izan yanzu addini yana tafiya akan ra'ayin wani.
Na'am.
Suka ce da mu yi haka har ƙara mu mai da na annabin, ya tabbata annabin ya faɗa, amma da muka auna muka ga hanyoyinmu da za su tabbatar mana ba su cika ba, sai muka maida. Ya fi sauƙi mu maida zancen annabin da mu ɗauko wani wanda ba na annabi mu kawo cikin gida mai aiki da shi.
Na'am.
Mu sa musulunci. Sai aka ce dan me? Sai suka ce dalili, zantukan da muke da su na Qur'ani da ɗaiɗaikun hadisan da muka yi imani da cewa annabin ya faɗa sun ishe mu a gina musulunci bai faɗi ba. Da haka ba buƙatar mu ci gaba da cusowa har ƙarshe mu kawo zancen wani mu ƙara a cikin musulunci wanda ba na annabi ba. Sai misali, sai alaihi salatu wassalam sai ya aike ka, sai baka labarurruka kamar zance 100 akan wani aiki, sai ka haddace iya ƙwara 10, wanda wannan 10 zai iya sawa ka yi aikin daidai dan ka mance 90 mai laifi. Dama ai dai muradi kai wannan aikin daidai kake buƙata ko, to wannan 10 da ka riƙe ya isar maka da kai aiki daidai. Misali nake yi. Ashe sai suka ce gaskiya mayar da hadisin da ake kokonto cewa annabi ya faɗa ko bai faɗa ba shi yafi zaman lafiya da a ɗauko wanda ake kokonto ya faɗa ko bai faɗa ba a kawo. Saboda iya wanda ake da yaƙinin ya faɗa in ka haɗa da ayoyin Qur'ani sun isa su riƙe addini.
Na'am.
To ƙara a kiyaye addinin, a killace shi fiye da a buɗe wata ƙofa da kuma ra'ayoyin wasu za su shigo cikin addinin, sai zama addinin ya zama akwai shari'an wasu ba shari'ar Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine ma'ana cikin mustalal hadis.
Na'am.
To shine magana alqabul wa rad. Nayi wannan magana ne saboda magana alqabul wa rad ba wani dole ba ne duk hadisan da aka ce annabi bai faɗa bai tabbata bai faɗa din ba. Ba dole ba ne duk waɗanda aka ce sun inganta a ka'idan malaman hadisi kuma ya zama annabin ya faɗa. To amma dai kaji suka ce su mayar da wanda ake kokwanton faɗan ko da ya faɗa, shi yafi sauƙi da su shigo da wanda ake kokwanton faɗan kuma ya zama bai faɗa ba. Allahu a'lam.
Na'am. Al-hadis.
Na'am.
Wal khabar.
To,
Al-hadis. Wal khabar. Wal asr.
To a nan zai mana ta'arifin abu guda uku.
Na'am.
Saɓani ne mai yawa akai.
Na'am.
Menene ma'anan alhadithu?
Na'am.
Menene ma'anan alkhabar?
Na'am.
Menene ma'anan al'athar?
Na'am.
Shin abu ɗaya ne ko daban-daban ne? In daban-daban ne to kowanne me yake nufi? To shine zai magana akai. Saɓani ne mai yawa wurin malaman hadisi.
Na'am. Wastilah al-ukhra. Wastilahat al-ukhra.
Da kuma mustalahat al-istilahat wasu daban kuma.
Na'am. Al-hadith
Ma'anan hadisi
lughatan jadidan.
Lughatan al-jadid.
Al-jadid.
Idan aka ce ma'anan hadisi kawai a luga shine sabon abu.
Na'am. Wa yajma'u ala hadisi.
Ana yi masa jam'i akan ahadisu. Jam'in hadisu shine ahadisu, ba za ka ce ahadisun ba.
Na'am.
Saboda mamnu'un ne min sarf.
Na'am.
La yansari.
Na'am. Ala khilaf al-qiyas.
Dan ya zo akan wazanin Fa'ailu.
Na'am.
Ala
Khilaf al-qiyas.
Amma dai bisa saɓanin ƙiyasi, akwai abin da malaman sarfu suke cewa ƙiyasi ko kuma wanda ba ƙiyasi ba.
Na'am.
Yawwa.
Wastilahan.
A istilahi kuma, to ina zuwa, me yasa aka ce masa alhadisu a luga? Tunda ma'anan alhadis aljadid, sabon abu, fararre. To me yasa aka ce wa zancen manzon Allah? Dan da yawa mutane suna ɗaukar alhadith, an sanya masa hadis saboda zance ne, saboda shi ma ma'anan shi yana ɗaukar maganar zance, haddasa na ya ba mu labari. Ko? To amma a luga alhadis yana ɗaukar aljadid. Wasu malamai suka ce a dalilin da yasa shi hadisin manzon Allah zancen shi sai ake ce masa alhadis, dan a bambance zantukan da aka ji daga bakin manzon Allah guda biyu. Akwai zancen da aka ji daga bakin shi wannan Qur'ani ne, shi kadimi ne.
Na'am.
Zancen Allah ne. Shi ko zancen Allah sufar Allah ne, shi ko sufar Allah sufa ce kadima, azaliya, ba fararriya ba ce. To shi ko zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shi kuma maganan shi ce ba Qur'ani ba, to shi kuma sai suka ce to a sanya masa suna alhadisu, wai ga kadimi gabatacce wanda ba da farko, ga hadis fararre zancen annabi, da kawai ya zama kadimi da hadisi.
Na'am.
Shine kawai kadim da hadis.
Da hadis. Na'am.
Zancen Allah kadim, zancen annabi hadis, amma duka daga bakin manzan Allah aka ji, amma sunayen da aka ba su daban-daban shi zai gane maka wanne ake nufi da an ce hadith, zancen da aka ji na annabi wanda ba Qur'ani ba.
Na'am.
Hadis.
Na'am.
To shi sabo ne, fararre ne.
Na'am.
Masalan shi zancen Allah kuma kadim shine ma'ana cikin sanya masa hadith.
Na'am. Na'am. Wastilahan.
A istilahi kuma idan an ce alhadithu,
Huwa ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam.
Shine abin da aka jingina shi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Min qawlin.
Ko dai zance ne aka ce shi ya faɗa, ko kuma aiki ne aka ce shi ne yayi, ko kuma wani abu ne aka yi ya tabbatar aka ce shi ya tabbatar da kanshi sallallahu alaihi wasallam.
Aw fi'lin. Aw taqrir. Aw wasfin khalqi.
Ko kuma wata sifa ta halitta.
Na'am. Aw khulqin.
Ko ta ɗabi'a.
Na'am.
A ce wannan sifar ta annabi ce, a halittar shi haka yake, kamar yadda za mu zo mu fara karanta a cikin Ashma'il.
Na'am.
Ko kuma wannan sifar ta ɗabi'a ce, a ɗabi'an manzon Allah haka yake. Yawwa.
Na'am. Al-qabr.
To shi ko me khabar?
Lugatan.
A lugha.
Anba'a.
Annaba'u.
Annaba'u. Na'am.
Shine zance.
Na'am.
Labari.
Na'am.
Amma yatasaalun anin naba'il azim.
Na'am. Wastilahan.
A istilahi kuma.
Ila.
An ce
Muradifin lil hadis.
Yana irdafi, muradif ne na hadisi, ma'ana kawai shine duk ma'anansu ɗaya. In aka ce muradif to ana nufin duk ma'anansu ɗaya da Saboda haka ta'arifin da aka ba hadisi shine dai ta'arifin khabar, muradif ne kawai.
Na'am. Na'am. Wa qila.
Wasu suka ce a'a.
Huma mutabayyanani.
Mutabayina ne.
Na'am.
Daban-daban ne.
Na'am.
A raba suke.
Fal hadis.
In an ce hadisi,
Ma ja'a an nabi sallallahu alaihi wasallam.
Da aka samo shi daga manzon Allah.
Na'am. Wal qabru.
Amma khabar.
Ma ja'a an ghairihi.
Duk wanda aka samu daga wani annabi.
Na'am. Wa qila bainahuma umumun wa khususun.
So suka ce shi zan ce maka saɓani ne, wasu suka ce a'a, akwai tsakaninsu akwai umum da khusus.
Na'am.
Suna haɗuwa suna rabuwa.
Na'am. Fal hadis.
Shi hadisi.
Ma ja'a an nabi sallallahu alaihi wasallam.
Shine duk abin da ya zo daga annabi.
Na'am. Wal qabr.
Shi kuma khabar.
Ma ja'a anhu aw an ghairihi.
Shine wanda ya zo daga annabi ko daga wani annabi. An gane umumi da khusus din?
Na'am.
Inda suka haɗu a umumi shine idan annabi ya faɗa ana iya cewa hadis.
Na'am.
Ana iya cewa khabar.
Na'am.
Kaga sun haɗu.
Na'am.
Inda suka rabu, in annabi ya faɗa za a ce hadis.
Na'am.
Amma in wani ya faɗa ba za a ce hadis ba.
Shine sai ya zama khabar kawai.
Yau sai ya zama khabar.
Na'am.
Sai a ce zancen manzon Allah.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Khabar ne. Zancen sayyidina Abubakar khabar ne. Amma ba za ka ce zancen annabi hadisi, zancen sayyidina Abubakar hadisi ba.
Na'am.
Ba za ka ce ba.
Na'am.
Amma za ka iya cewa zancen annabi khabar, zancen Abubakar khabar. Kaga sun haɗu a nan.
Na'am.
Sun yi a wajen zancen Abubakar da zancen Umar sun yi umumi.
Na'am.
An fahimta? Yawwa, to shine bainahuma umumun wa khusus.
Na'am.
Ma ja'a anin nabi wa an ghairi.
Na'am. Al-asr.
To asar fa?
Lughatan.
A lugha.
Baqiyatu shay.
Shine abu gurbin wani abu, abin da ya ragu.
Na wastilahan.
A istilahi.
Ma ruwiya an sahabati.
Shine abin da aka ruwaita daga sahabbai.
Wa tabi'ina.
Da tabi'ai.
Min aqwali.
Da daga zantuka.
Aw af'ali.
Da af'alu.
Wa qila asar.
Wasu sun ce ma'ana asar.
Muradif lil hadis.
Shi ma dai muradifi ne na hadisi.
Na'am, shi ma yana kuma kamar khabar kenan.
Ya yana kuma ma'ana hadisi.
Na'am. Qawli nabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Al-hadith al-qudsi.
To tunda ya gama wannan magana, bari in yi bayani sosai yadda za a fahimta.
Na'am.
Wasu malamai suka ce da alhadisu da alkhabar da al'athar duk ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Dan haka zancen annabi za a iya ce masa hadis, za a iya ce masa khabar, za a iya ce masa asar. Zancen sahabbai za a iya cewa hadisi, za a iya cewa khabar, za a iya cewa asar. Zancen tabi'ai za a iya cewa hadisi, za a iya cewa khabar, za a iya cewa asar. Wasu suka tafi akan haka. Dan haka su duka su suka ɗauka muradafa ce.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, bari ku ji yadda za a musu. Wannan ɗayan khabar ya haɗe duka, amma hadisi ya rabu, asar ya rabu. Idan aka ce hadisi, a bar wa abin da annabi ya faɗa kawai.
Na'am.
Wanda aka jingina wa annabi qawlan aw fi'lan aw taqriran aw sifatan khalqiyatan aw khulqiyya.
Na'am.
Idan aka ce asar, a bar wa abin da ya shafi sahabbai kawai.
Na'am.
Qawlan aw fi'lan, su ba za a ce taqriri ba dan ba sa taqriri.
Na'am.
Qawlan aw fi'lan aw sifa khalqiyya aw khulqiyya.
Na'am.
Na sahabbai da tabi'ai. Amma dukkan su a ba su sunan khabar.
Na'am.
Khabar.
Na'am.
Da aka ce khabar, sai ka ce da yanzu in aka ce maka alhadis da alkhabar da al'athar, to kai musu table, sai ka ce alkhabar a sama, sai ka yi igiya biyu.
Na'am. Na'am.
Ɗaya sai ka ce alhadis, ɗaya sai ka ce al'athar.
Na'am.
Ƙasar hadis sai ka ce ma udifa ila nabi min kaza kaza kaza.
Na'am.
Nan sai ka ce ƙarƙashin asar sai ka ce ma udifa ila sahabi min kaza kaza kaza. Shikenan ka gama ta'ayyukan su. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Alhadis ma udifa ila nabi, al'athar ma udifa ila sahabi, dukkanin su wa yashmalu hazain al-khabar.
Khabar, na'am.
Dukkan su za a iya ce musu khabar.
Na'am.
Shine kawai ma'ana.
Na'am.
Wannan shine abin da malamai da suka fi bin abin diddigi suka isa zuwa gare shi.
Na'am. Na'am.
Dukkan su za a ce khabar, amma an ce hadisi ba za a danganta wa sahabi ko tabi'i ba.
Na'am.
In an ce asar ba za a danganta annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai wancan asar sahabbai da tabi'ai, hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khabar kuma su duka.
Su duka. Na'am. Na Allah ya sa.
Alhamdulillah.
Na'am. To, akwai sauran lokaci?
Na'am.
Akwai sauran lokaci?
Minti nawa muka yi? Minti 32, muna iya bari haka da Allah.
To, alhamdulillah.
Za mu tashi akan alhadisul qudsi ko?
Na'am, insha Allah.
To yayi.
Na'am.
To alhamdulillah. Akwai mai tambaya kai?
Wurin ala khilafil qiyas ɗin.
To wannan abin da ya shafi sarf ne. Yanzu misali shi a sarf akwai mawazin da suke sawa.
Na'am.
Sai su ce abu kaza zai zama idan mufradin shi kaza ne, jam'in shi zai zama kaza kiyasan. To akwai wani shi kuma sai ya zo sai ya ƙi hawa kiyasan. Ko yanzu misali hadithu, ai kaga ya zo akan wazanin fa'ilu, fa'ilu. To kaga fa'ilu zai iya zuwa ma'anan kaga akan wazanin qatilu ya hau kan wazanin shi misali ko misali. To me jam'in qatilu? Eh? Me jam'in qatilu? To kaga ba zai taɓa yiwuwa ba qatatilu. Amma kaga hadithu sai zo a hadithu, amma qatilu sai a ce qatla. Ko haka ne? Masalan to idan ka shiga zaka iske to ya kamata fa'ilu yana zuwa jam'in shi a kiyasan kaza, amma akwai kalmar da zaka ɗoro ta ka zo ka ɗora ta akan kiyasin sai ta ki hawa, to sai a barta a yadda aka ji larabawa suna faɗin ta, sai a ce ala gairin qiyas. Wannan daman masmu'un ne da qiyasi.
Na'am.
Sama'i da qiyasi. Idan aka ce abu qiyasi, ka'idar da malaman sarfu suka baka zaka iya ɗora ta ta hau. Qiyasi kenan, ba san canza ka'idar shi. Amma wanda aka baka ka'idar sai kai ƙoƙarin ɗorawa akan ka'idar sai ki hawa, sai ka koma ka ce malam wallahi ya ki hawa. Yanzu sai aka ce maka ka ce jam'in hadisu misali, me zaka ce? To sai kila aka baka wata ka'ida sai aka ce tunda qatilu ya zo da ma'anan qatla, to shi ma ka ce hadasa mana. Da ka ɗora sai ka ce Kai malam, ni ban taɓa jin wannan kalmar hadasa ba. Misali nake yi.
Na'am. Na'am.
To amma kuma misali ai in dai qiyasi ala idan ala alal qiyasi zan dora shi, ya kamata ya zama kaza. Sai malam ɗin ya ce maka ai abin guda biyu ne. Akwai sama'i, akwai qiyasi. Da ka dora shi akan qiyasi ya ƙi hawa, sai ka ji ya Laraba suke faɗan shi, sai ka bar shi a yadda suke faɗan shi, sai ka ce wannan sama'i.
Na'am.
Ya aka ya zama haka? Ce wallahi ji ne.
Na'am.
Masu abin ne suka faɗa.
Na'am.
Amma ka'idar da aka bani na dora ta ƙi hawa. To shine ma'anan sama'i ɗin da qiyasi. To duk inda ka ji an ce ala ghairil qiyasi, to ana nufin wannan ka dora shi akan qiyasi ya ƙi hawa, amma masu abin haka suna faɗa.
Na'am. Na'am.
Sai ka ce ka'idar haka take.
Na'am.
Amma sama'i wallahi kawai haka na ji suna faɗa.
Na'am.
Sai a ƙyale su tunda daman yaran su ne.
Na'am.
To shine ma'anan gairul qiyasi.
Na'am.
Shine sama'i kenan.
Na'am. Alhamdulillah.
Insha Allah.
Mm.
Alhamdulillah. Alaikum salam.
Na uku ɗin nan, to da alkhabar wanne ne mafi girman labarin su biyu? Kamar
Zai zama kila kamar naba'u ne, tunda saboda kaga Qur'ani ma da ya faɗi naba'u sai da ya haɗa masa da kalmar girma. Anin naba'il azimi.
Mm.
Al-azim. Babban lamari, babban sha'ani.
Mm. Alhamdulillah.
Insha Allah. Bai ce an khabar al-azimi ba.
Na'am.
Shikenan? To alhamdulillah. Sai mu tafi karatun shama'il.